أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى الصحابة جميعهم والتابعين والمقتدين بسنته متمسكين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan gidan talabijin na ‘Yan Kullum TV, wanda muke kawo maku bayanai daban-daban akan abin da suka shafi addinin musulunci. A yau za mu kawo bayani akan falalar wa'annan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja da muke a cikinsu. Ranaku ne da suka fara daga yau Lahadi, muna 1 ga watan Zulhijja, har zuwa ranar Talata ta sama, wadda ita ce 10 ga watan wannan wata na Zulhijja. Wa'annan ranaku, ya ku ‘yan uwa musulmi, ranaku ne masu alfarma, ranaku ne masu fadala, ranaku ne masu daraja da ake son a yawaita ayyuka na alkhairi komi ƙanƙancinsa a cikinsu. Ake son kuma a nisanci dukkanin ayyuka waɗanda yake na saɓan Allah komi ƙanƙanci a cikinsu. Ranaku ne masu alfarma da suke a cikin wata mai alfarma, watan Zulhijja. Shi kuma watan yana a cikin watanni guda huɗu masu alfarma na watannin musulunci guda 12 na kalandar musulunci. Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da alfarmar wa'annan ranakun da watannin a cikin Suratu Tauba, aya ta 36. Allah maɗaukin sarki yana faɗa a inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah maɗaukin sarki ya ce yawan watannin musulunci a wurin Allah guda 12 ne. Daga cikin 12 ɗin nan akwai guda huɗu waɗanda suke da alfarma. A waɗannan watanni guda huɗu, a cikin hadithi Annabi sallama, ruwayar Bukhari, Allah ya rahamshe sa, ya gaya muna su. Annabi sallama ya ce thalathun mutawaliyatun, wato uku daga cikinsu watannin masu alfarma jere suke da juna, shine watan Zulqa'ada, watan Zulhijja da watan Muharram, su jere suke da junansu. Sai watan Rajab wanda yake tsakanin Jumada Akhir da kuma wato Sha'aban. To sai zan waɗannan su ne watanni guda huɗu masu alfarma, wanda wannan wata da muke a cikinsa yana daga cikinsu. To waɗannan ranaku 10 na farkon shi su ne ranaku mafi alfarma ko a cikin watan na Zulhijja, kamar yadda shi kan shi watan Zulhijja shine kuma wata mafi alfarma daga cikin watannin guda huɗu masu alfarma. Wannan alfarma ɗin wani matsayi ne da Allah maɗaukin sarki yake ba wasu wurare, ko kuma ya ba wasu ranaku, ko kuma Allah maɗaukin sarki ya baiwa wasu mutane wanda wannan matsayin ta alfarma yake bambanta su, yake fifita su tsakanin wasu wuraren da ba su da alfarmar, ko ranakun da ba su da alfarmar, ko mutanen da ba su da irin wannan alfarma ɗin. Misali, masallaci mai alfarma da yake a Ka'aba, ɗaki ne, masallaci ne, wuri ne da yake da alfarmar da idan aka yi sallah guda a cikin shi, to wannan sallah ta fifici duk wata sallah da za a yi a wani wurin, a wani masallacin da ba shi ba, da bimi'ati alfi da'ifin, wato da lunki 100,000 na lada da za a samu, saboda an yi a wurin da ba shi ba. Haka nan misali matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda alhormar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya bambanta su da sauran mata saboda wannan alfarmar da Allah ya yi masu ya ba su. Allah ya ce ku matan Annabi, man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af lahal azabu dhi'fain, wadda duk da wata ku za ta aikata wani aiki wanda yake na alfasha, to za a lunka mata azabar wannan aikin. Su mata annabi saboda alfarmar da suke da ita, idan suka yi aiki Wato wanda yake da za su yi aiki na saɓan Allah, to Allah zai lunka masu wannan wato aiki na zunubi, saboda wannan alfarmat Allah ya riga ya tsarkake su. Haka misali su ma wa'annan ranaku ɗin, saboda alfarmarsu, to idan mutum ya yi aiki na ƙwarai a cikinsu, Allah yana lunka mashi lada ayyuka. Idan mutum ya aikin da ba na ƙwarai ba, na saɓan Allah, shi ma Allah maɗaukin sarki yana lunka wannan saɓo ɗin. Illa bambanci, malamai suka ce shi aikin ƙwarai ana lunka lada adadin da kuma nauyin shi, amma shi aikin zunubi za a lunka, wato ba za a lunka adadi ba, amma za a gwaɓaɓa nauyin shi. Don haka wa'annan ranaku ne masu alfarma, ranaku ne masu fadala da Allah maɗaukin sarki, wato kamar yadda inganta a cikin hadithin Jabir, Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yake cewa ma min ayyamin afdalu inda Allahi min ayyamil ashar, babu wasu ranaku mafi fadala a wurin Allah irin wato ranaku 10 na farkon watan Zulhijja wa'anda muke a cikinsu a yau muna 1 ga wata. Wa'annan ranaku malamai suka ce ta huskar yini, to babu ranaku a gidan duniya da suka kai su fadala, suka kai su soyuwa a wajen Allah. Amma ta fuskar dare, to ranaku ko darairai 10 na ƙarshen watan Ramadan, to su ne su kuma ta huskar dare suka hi fadala, suka hi matsayi, saboda a cikinsu ne ake dace da daren Lailatul Qadari, wanda Allah maɗaukin sarki ya ce Lailatul Qadari khairun min alfi shahar. To ta huskar yini wa'annan ranaku 10 su ne ranaku mafifita a gidan duniya. Ranaku ne masu daraja da Allah maɗaukin sarki ya yi rantsuwa da su saboda darajarsu, saboda matsayinsu. Allah maɗaukin sarki ya ce wal fajiri wa layalin ashirin. Allah ya rantsuwa da alfijiri, kuma Allah maɗaukin sarki ya yi rantsuwa da wa'annan wato ranaku 10 na farkon watan Zulhijja, wanda malaman tafsiri duka sun kawo cewa ana nufin wa'annan ranaku 10 na farkon watan Zulhijja, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Tabari, tafsirin Ibn Kathir, tafsirin Imam Sa'adi, tafsirul Bagawi da sauran littafan tafsiri duka sun yi wannan bayani din, wanda wannan yake nuna irin darajar ranaku ɗin, domin mai girma bai rantsuwa sai da abu mai girma. Allah maɗaukin sarki mahalicci ya yi rantsuwa da abu, wannan yana nuna irin matsayi da darajar da abun yake da shi. Yau ko mahaifi ya yi rantsuwa a kan wani abu, to ba shakka wannan abun yana da matsayin da ya sa mahaifi ya yi rantsuwa da shi. To balle Allah maɗaukin sarki mahalicci ya zan ya yi rantsuwa da abu. Shi Allah yana rantsuwa da abun duk da ya so daga cikin halittunsa, amma mu bayi ba za mu yi rantsuwa da komai ba sai da Allah maɗaukakin sarki. Sannan duk abin da ake rantsuwa da shi dama ana rantsuwa da shi ne saboda girman shi ko ganin girman shi. Misali ko mu a nan ƙasa Hausa lokacin maguzanci za ga duk irin rance-rancen da ake yi, mutum ya yi rantsuwa da magiro saboda girman magiro ɗin, tsafi na magiro da ake ganin wato yana tare da shi a irin wancan lokaci ɗin. Ko a yi rantsuwa da sarkin musulmi ko rawaninsa misali, ko a yi rantsuwa da Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama a wancan lokacin, to duka saboda girman su ake rantsuwa da su. To amma ba a rantsuwa da kowa. Da karantawa musulunci ta watsu aka gane karantawa Annabi sallama ba a rantsuwa. Man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Wanda duk zai yi rantsuwa to ya rantsuwa da Allah ko kuma ya kame ya zan bai rantsuwa din ba. To ranaku ne masu daraja da Allah ya rantsuwa da su. Ranaku ne da ake son aikata kowane irin aiki na alkhairi a cikinsu. Saboda hadisin Abdullahi ibn Abbasin wanda Bukhari ya ruwaice shi, Annabi sallama ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Annabi ya ce babu wasu ranaku da aiki nagari yake mafi soyuwa a wajen Allah irin wa'yanga yin aiki a cikin wa'yanga ranaku ɗin na goman farkon Zulhijja. Sahabbai suka ce ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah, hadda jihadi don ɗaukaka karma Allah, shi ma wanda mutum zai je da rayuwar shi ko ya kashe ko a kashe shi, shi ma ladashi ko falalashi bata kai hakan ba. Annabi ya tabbatar masu da haka, ya ce walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min zalika bi shay. Annabi ya ce hatta jihadi a cikin tafarkin Allah bai kai lada da falala da soyuwa aikin da bawa zai yi a cikin wa'annan ranaku ba, komi ƙarancin aikin ba, sai kawai wanda ya fita wajen jihadi da dukiyarsa da rayuwarsa amma bai dawo da ko guda ba. Dukiyar ta ƙare a wajen jihadin, rayuwar shi ma ya yi shahada a wajen jihadin. To shi ne ya yi aikin da zai kai soyuwa a wajen Allah, zai kai fadala a wurin Allah na wanda ya yi aiki komi ƙanƙantar shi, aiki na ƙwarai a cikin waɗannan ranaku 10 na farkon wannan wata na Zulhijja, wanda muka ce yau Lahadi muna 1 ga watan Zulhijja. Don haka wato ana son kowane irin aiki na farilla ne, na nafila ne, na taɗawu'i ne, to ana son a yawaita shi a cikin wannan ranaku ɗin. Sannan wannan hadithin yana nuna muna wato iɗilaƙin kowane irin aiki na alkhairi, domin an cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ilallah, babu wasu ranakun da aiki yake mafi soyuwa, ba ƙayyada aikin ba. Don haka kowane irin aiki ya shigo, hatta ayyuka na wajibi na farilla da ake irin salloli, irin zakka in ta kama a yi a irin wannan ranaku ɗin, irin ayyuka na sada zumunta da sauran duk ayyuka na ɗa'a, to an laƙin su a cikin wannan hadithin, ana son a yawaita su a cikin wa'annan ranaku 10 na farkon watan Zulhijja. To sai kuma ya zan akwai wasu nassosa na Alƙur'ani da na hadithi da suka zo da wasu ayyuka na ibada keɓantattu waɗanda ake so a yi su a cikin wannan wata na wato na Zulhijja, musamman a cikin waɗannan ranaku 10 na farkon wannan wata na Zulhijja. Daga cikin irin waɗannan ayyuka na ibada waɗanda wasu nassoshi suka zo da su a keɓance, ana son a yi su a cikin waɗannan ranaku 10, na farko akwai yawaita ambaton Allah, yawaita zikirin Allah. Allah maɗaukin sarki yana cewa wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat, kuma domin wato su ambaci Allah a cikin wato waɗannan ranaku sanannu. Malaman tafsiri suka ce su ne ranaku 10 na farkon watan Zulhijja, su ne ayyamun ma'lumat, ana son a yawaita ambaton Allah a cikinsu. A cikin hadithi ma Annabi sallama yana cewa fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tasbih, ku yawaita a cikin waɗannan ranaku 10 na farkon watan Zulhijja, ku yawaita wato tahalili, la ilaha illallah, ku yawaita takbiri, Allahu akbar, ku yawaita tasbihi, subhanallah, da sauran duka nau'uka na zikiri. Ana son a yawaita su a cikin waɗannan ranaku 10 tun da lokacin da suka kama, tun daga yau 1 ga wata har zuwa 10 ga wata, har zuwa ma ranaku 2 ko 3 bayan sallah, duka nassosa ingatattu sun tabbatar da ana yawaita wa'annan kabarbari ɗin. Sannan su wa'annan kabarbari ɗin an samu tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sahabbai sukan shiga a kasuwa, sukan je wurin taruwar jama'a suna yin su a bayyane domin tunatar da mutane cewa ana son a yawaita zikirin Allah a cikin wa'annan ranaku ɗin. To yawaita ambaton Allah yana daga cikin ayyukan da ake so a yawaita su a cikin wa'annan ranaku 10 na farkon watan Zulhijja. Daga cikin ababen da ake so a aikata su a cikin wa'annan ranaku 10 na farkon watan Zulhijja akwai azumi, yustahabbu saumuha, ana son a azumci wa'annan ranaku gaba ɗayansu tun daga 1 ga wata har zuwa 9 ga wata. In mutum ya samu dama to ana son ya azumce su. Ranar 10 ga wata ita ba azuminta ake gaba ɗaya ba, sai dai a kame baki lokacin da aka wayi gari, sai an dawo musalla idi, sannan sai mutum ya buɗe baki daga cikin naman shi na layya ko kuma abun da ya sauƙaƙa gare shi. To ana son a azumci wa'annan ranaku wato na 10 farko na wannan wata na Zulhijja. An samu hadithi daga ummuna Hafsa, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce arba'un lam yakun yad'uhunna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, abubuwa guda huɗu annabi bai kasance yana barin su ba, rayuwarsa annabi sallama duk suka zo yana yin su. Na farko yana yin azumin Ashura wanda ake yi a cikin watan Muharram. Na biyu yana yin azumin ranaku 10 na farkon watan Zulhijja.
Na uku, yana yin azumin wato ranaku uku na kowane wata. Sannan na huɗu, yana yin rakatanil fajar. Wa'annan abubuwa guda huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati yana yin su a rayuwarsa. Kaga yana azumtar wato azumi 10, wato na wannan, wato yana yin azumi a cikin wa'annan ranaku 10 na farkon watan Zulhijja. Kamar yadda muka yi bayani, in ba a samu yi gaba ɗaya ba, to ko da ɗaya ne ko biyu ko uku ko gwargwadon abin da ya sauƙaƙa, to sai a yi wannan azumi ɗin. Sannan daga cikin azumin da ake, akwai azumin ranar 9 ga wata, wato azumin ranar Arafa. 9 ga wata, ko da lissahin munan ya kama ba shi ne ranar da Saudiya za ta hau Arafa ba, to 9 ga wata na lissahin mu shi ne ranar Arafa, to ana son a azumci 9 ga wata. Bari ma alhamdulillahi bana an samu muwafaka da mu da ƙasar Saudiya, duka lissafin mu ya zo ɗaya, ranar da za su yi Arafa ranar ce mu ma lissafin mu ya kama 9 ga wata. To ana son a azumci wannan rana ɗin. Shi wani azumi ne na musamman, wato da yake da tashi falala ta musamman a cikin wa'annan ranaku 10 wa'anda su ma suke da falala ta musamman. Ana so a azumce shi. Annabi sallama ya ce, ahtasibu alallahi an yukaffira sanatan lati qablahu wallati ba'dahu. Annabi ya ce Allah yana karkare zunuban shekarar da ta gabata da zunuban shekarar da za ta zo idan ya zan mutum ya azumci wannan rana ta Arafa, ranar 9 ga wata. Don haka ana son ya zan ko da mutum bai samu yin wa'yancan azumman ba, to ya yi ƙoƙari ya zan ya azumci ranar 9 ga wata, wato ranar Arafa. Daga cikin ibadojin da nassosa suka zo musamman ana son a yi su a cikin wa'yannan ranaku 10 na farkon watan Zulhijja, akwai ibadar layya, wadda ita layya ismun lima yuzbahu min bahimatil an'ami ayyamal adha taqarruban ila Allah ta'ala. Wato wani suna ne da ya ƙunshi abun da ake yankawa na daga dabbobin gida na ni'ima, tumaki da awaki da shanu da raƙuma, wanda duk ya sauƙaƙa to a yanka shi ranar da ake yin yanka ɗin nan, sannan a yi saboda Allah. To wannan ibada ana son a yi ta ranar 10 ga wata, yawmal hajjil akbar, ranar hajji babba, ranar da ita ce mafi fadala ko a cikin ranaku 10 na wato farkon watan Zulhijja, to ita ranar 10 ga wata ita ce kuma rana mafi fadala a cikin ranaku mafi fadala a cikin wata mafi fadala. Ita ce wato kuma ranar da za a yi wani aikin da ba aikin da Allah yake so a wannan ranar irin mutum ya yanka dabba shi ta layya, ya zubar da jinin wannan dabba tashi ta layya, kamar yadda ya inganta a cikin hadithi daga ummuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min amalin ma amila ibnu adama amalan ahabba ila Allahi yawman nahari min ihraqi dami, au kama qala sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Annabi ya ce babu wani aiki mafi soyuwa a wajen Allah ranar 10 ga wata irin wato zubar da jinin dabba mutum ya yanka dabbar shi ta layya. To ana son wato mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa wato ya yi wannan ibada ɗin, da namiji da mace da baligi da wanda ba baligi ba, da babba da yaro, da mai aure da mara aure, saurayi da budurwa, duk wanda yake da hali da wadata, to ana son ya yi wannan ibada ta layya. Ba kawai ibada ce ta tsofaffi ko ta masu aure ko kuma ta masu arziki ba, a'a, ibada ce ta kowa wanda duk yake da yalwa, kamar yadda ya inganta a cikin hadithi, Annabi sallallahu alaihi ya ce, man kana lahu sa'atan falam yudahi fala yaqrabanna musallana. Annabi sallallahu ya ce wanda duk yake da yalwa da zai iya yin layya, ya zan bai yi wannan ibada ta layya ba, Annabi ya ce to kada ma ya zo muna masallacinmu, kada ya zo muna masallacin idinmu, saboda ya yi ma Allah ruwa, ya yi ma Allah wato ruwa abin da Allah ya bashi. Gashi yana da hali, yana da wadata. Wannan hali da wadata ya ƙunshi hatta matashin da yake da wala Allah wayar da ta kai kila wajen 70,000, sai ga matashi da iPhone wato wadda ta kai 70,000, 100,000, amma sai ga bai iya yin layya.
Ya kamata a ce ya iya sai da ita, ya ji zai iya sai da ita, ya sawo ta ƙasa gare ta, sauran kuɗin ya yi layya. To wallahi shi ya fi alkhairi gare shi. Sannan wannan layya in Allah ya karɓa mashi zai iya tawassuli da ita da zai nemi arzikin da Allah zai bashi wadata, ba iPhone 7 ba, sai ya iya sayan wala Allah wata kwamfuta ta musamman cikin arziki da yalwar da Allah ya mashi ta yayi wannan ibada ta layya, yayi tawassuli da ita ga biyan bukatocin shi. To amma saboda rudi na shedan, sai a ga shedan yana dakushe matasanmu daga yin irin wannan ibada ta layya, alhali suna da halin da za su iya yin wannan ibada, ko kuma ya dakushe wasu magidantan daga yin ibada ta layya, alhali suna da hali da yalwa da za su iya yin ibadar layya ɗin. Sau da yawa za a ga magidancin da yana da halin da zai iya yin layya, amma duk aka yi mai suna yana yin suna, ba sunan da ya taɓa fashi. Kila an mai haihuwa ta kai wajen sau nawa ba haihuwar da ya yi fashin dabba suna, amma a wajen layya sai ga kila ya share shekaru ba ya yin ibadar layya. To yadda yake ƙoƙarin yin wannan ibada ta suna, haka ake son ya yi wannan ƙoƙarin, ko da da rance ne wanda ya san zai iya biya. Malamai sun ce yana iya yin ciwo rance domin ya yi wannan ibada ta layya domin samun wannan falala ɗin. Sannan abu na ƙarshe da za mu ruhe da su daga cikin ayyukan da ake yi, akwai ibadar idi wadda ake yi a wannan rana ta 10 ga wata ɗin, wadda rana ce da musulmin duniya suke ɗinkewa su zama abu guda, da mahazzata da waɗanda ba mahajjata ba, duka ana za a wayi gari ana kabarbari, za a yi sallar idi, waɗanda ba mahajjata ba suna layya, mahajjata suna hadaya, sai zan duniyar musulmi ta ɗinke ta zama abu guda. To duka wa'annan, ya ku yan uwa musulmi, suna daga cikin ababen da wa'annan ranaku 10 na farkon wannan wata na Zulhijja suke tattare da shi na alfarma, na falala da daraja. Don haka muna fatar 'yan uwa musulmi za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi iyayenmu wajen ganin cewa mun ci riba wa'annan ranaku 10. Shi a unhwanin jinkirin rayuwar, domin idan ga Allah ya jinkirta rayuwarmu amma ba mu ci moriyar irin wa'annan ranaku masu fadala ba, to sai ya zan har ƙara wa'anda Allah ya karɓi rayuwarsu da mu, don ƙila su da suna raya da sun more wa'annan ranaku ɗin, amma mu sai zan ga mu rayan amma kuma mun bari wa'annan ranaku sun wuce ba mu ci moriyarsu ba. To mu yi ƙoƙari ya ku yan uwa musulmi mu ci moriyar wa'annan ranaku, da fatan Allah maɗaukin sarki ya yi muna muwafaƙa, ya karɓa muna, ya yaye muna tsanani, ya kawo muna sauƙi, ya ba mu lafiya da zama lafiya da yalwa arziki a wannan jiha tamu da ƙasanmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga nan gidan talabijin na Ɗan Kullum TV, online TV, kuke kallon wannan shiri na musamman da muka kawo maku akan wa'annan ranaku 10 na farkon watan Zulhijja. Da fatan Allah ya muna muwafaƙa baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.